Shi rikita-rikita Abdullahi Umar Ganduje da kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Za a iya cewa dai wannan kes bai wuce ba bayan da kotu ta hana a kama Abdullahi Umar Ganduje ko kuma aika masa da sammaci. In dai ba ku manta ba, kwanakin baya aka shiga turka-turka tsakanin hukumar yaƙi da cin hancin da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda kuma ya aiki da sammacin cewa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana a gaban kotu ko kuma a gaban ita hukumar, domin dai ya bayyana yadda aka kwana da kuma inda aka haihu a ragaya. Ma'ana kan wasu kuɗaɗe da ake zargin Abdullahi Umar Gandujen da kuma wanda in dai ba ku manta ba wani bidiyo, wato faifan bidiyon dala da yake yawo, wanda kuma aka zargi Abdullahi Umar Gandujen da yin almundahana ko kuma da cewa shine a cikin wannan faifan bidiyo. Duk da yake dai da dama daga cikin wato magoya bayan jam'iyyar APC sun musanta wancan zargi da cewa kawai shagube ne da abubuwa irin na siyasa, suna ma dai ganin wancan bidiyo shiryawa Ganduje shi aka yi. Indai ba ku manta ba kuma kotun ta hana wato kama Abdullahi Umar Ganduje da aika masa da sammaci, sai dai kuma yanzu yanzu wata sabuwar dambarwa na sake barkewa. A daidai lokacin da Abdullahi Umar Gandujen ke ganin cewa yana kan hanyar zama ministan Abdullahi wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. An dai naɗa wato ko kuma an saka sunan Abdullahi Umar Ganduje a jerin ministocin wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma ake sa ran wato Gandujen ka iya zama wato ɗaya daga cikin ministocin Tinubu a wannan shekara, wanda ma ake hasashen cewa ya an saka shi wato sunansa a ministan gona. Sai dai kuma bayan saukar shugaban hukumar jam'iyyar nan ta APC wato ta ƙasa Abdullahi Adamu, bisa shawarwari da kuma dogon nazari da ake ganin 'yan APC sun yi da kuma shi kansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana so wato a baiwa Abdullahi Umar Ganduje riƙon wannan hukuma wato ko kuma shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. A wannan lokaci da ake ganin dai Gandujen ya tsallake wa duka waɗancan kiraye-kiraye da kuma bincike da kuma wato kwamishinan sa da ake bincika a jihar Kano da badakalar sama da biliyan 100. Da dai wancan za a iya cewa an yi solving ɗin wancan problem. Amma daga baya kuma wato Femi Falana, babban wato lauyan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, ya magantu kuma ya soki lamirin kotuna wato akan hana kama Abdullahi Umar Gandujen. Femi Falana dai ya faɗi wannan bayani ne da kuma yin jawabi da kuma suka game da kotunan da suka hana a wato kama Abdullahi Umar Ganduje a lokacin da ya kai wa wato Muhuyi Magaji Rimin Gado ziyara a jihar Kano. Wannan dai shine karan farko da Femi Falana ya kai wa wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar ta jihar Kano. Kuma a wannan lokaci ya soki lamiri da kuma wato ganin wato yadda kotunan suka ce a kama wato Ganduje, hukumar na son cewa ya bayyana, amma kuma kotuna da dama sun hana. Wannan yasa yake ganin cewa babu adalci a cikin wannan lamari, akwai buƙatar a bar Gandujen ya jawabi. Wannan dai su ne abubuwa da suka faru a cikin satin nan ɓangaren wato shari'a da kuma ita kanta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano. Kuma har yanzu dai matsayar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar tana da buƙatar Gandujen ya bayyana a gabanta. Ku tafka muhawara akai. Wassalamu alaikum.